Na'am.
Barista Kamal AR Muhammad, barka da warhaka.
Yawwa, barka dai.
Ya aiki?
Alhamdulillah, ya naku?
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Yawwa, sannu dai barista. Muna so mu ji halin da ake ciki game da shari'ar Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da muka samu labarin cewa a yau 19 ga watan Julai shekara ta 2023 an ci gaba da wannan shari'a. Barista, ko a ina aka kwana gaba da wannan shari'a?
Eh, lallai yau an shiga kotu. Idan ba ku manta ba, ranar da ma alkali ya ce a je a tsare malam, yau 19 ga watan 7 shine cikon kwana 30, kuma dama alkali ya ce a tsare shi na kwana 30. So mun hallara a gaban kotu tare da malam, muna sanar da kotu cewa cikon kwana 30 ya wuce. In ba ku manta ba kuma, dama matsayin da kotu ta ɗauka, ta ɗauka ne akan cewa hukunci ne akan halayya da aka nuna na rashin ɗa'a na wasu lauyoyi. To tunda haka ne, a doka ya zama cewa an gama cin wa'adin wannan hukunci da aka yi. Tunda a baya dama kotu bata ce a tsare shi ba sai dan dalilin waɗannan halayya da ta ce lauyoyi sun nuna. To a ƙarshe dai an yi ta muhawara da lauyoyi ɓangaren malam da lauyoyi ɓangaren gwamnati, wanda a ƙarshe kotu ta karɓi haƙuri da aka bata akan halin wasu lauyoyi. Kuma a ƙarshe aka yi roƙo, kotu ta yi magana ta da ta ba da malam beli, amma ta ginda wasu sharuɗa wanda sai an cika su kafin ya zama cewa shi malam zai fito.
To barista, za mu so mu ji wani irin sharuɗa ne aka gindaya na bada belin shi malam ɗin.
To sharuɗa da aka gindaya shine guda uku. Na farko, an ce malam zai gabatar da malami na addini wanda matakin karatunsa ya kai dakta, ma'ana PhD kenan. Na biyu kuma, za a kawo ɗan kasuwa, shahararren ɗan kasuwa sananne a cikin garin Bauchi, wanda yake da wani ƙadara da kuɗinsa ya kai miliyan 10. Sai na uku, za a gabatar da wani mai sarauta ko masarauci wanda ya kai matakin hakimi. Waɗannan su ne sharuɗa guda uku da aka gindaya cewa sai an cika su kafin shi malam ya samu daman fita daga gidan kurkuku yanzu haka.
To barista, wannan ba za a iya cewa ana kwan gaba kwan baya?
Eh to, abin da za ka gane ma shine, ka san akwai abin da Hausawa suke ce wai an baka da hannun dama an ƙwace da hannun hagu. To in ka duba za ka ga cewa an baka beli da hannun dama kuma an ƙwace da hagu. A baya akwai kotun majistare da ta taɓa ba da belin malam, ta gindaya cewa sai an kawo famanan sakatare, sai an kawo kuma wani mai sarauta na matsayin hakimi ko mai gunduma. Akwai mai sarauta da ya zo zai tsaya ya karɓi belin malam, wanda daga baya aka zo aka masa barazana a ɓangaren gwamnati cewa in ya kuskure ya karɓi belin malam, to za a ma iya warware masa rawaninsa.
To fa.
Shi kuma jin tsoron haka ya ce to ya fasa, ba zai sa hannu ba.
Babbar magana. To wanda kuma sai gashi a wannan karo mun ji ka ƙara zayyano wata gaba wacce za ta iya zama cikas gurin samun belin malam ɗin daga hannun kotu.
Zai iya zama cikas. To amma mu a ɓangaren mu na lauyoyin malam mun yi roƙo na neman a sauya wannan sharaɗi na cewa sai an kawo mai sarauta wanda ya kai matakin hakimi. To kuma kafin nan ma kotu ta tabbatar cewa za ta iya ba da belin malam a karan kansa.
Wato kana nufin ba ma tare da waɗannan sharuɗa da ta gindayo ba kenan?
Eh, to sai alƙali ya ce amma sai dai ya kai gobe. Idan za a bari ya kai gobe, zai ba da shi beli a karan kansa.
Ba tare da waɗannan sharuɗa da ta kawo ba kenan.
Eh.
To wannan dai
Idan kuma yau ne, to sai an cika wannan sharaɗi.
To wannan dai kamar barista yana ma al'umma bishara da cewa dai gobe malam zai iya kuɓuta daga wannan zaman gidan yari da yake kenan.
Insha
Masha Allah, akwai wani ƙarin bayani ne da kake so ka sanar da al'umma game da shari'a ta wakana?
Ƙarin bayani da za mu yi shine al'umma su kwantar da hankalinsu. Duk wani abin da za a yi, muna yin shi ne a ɓangare na doka. Mu kuma duka burinmu shine mu ga cewa malam ya samu fitowa kamar yadda dokan ƙasa ta ba shi dama ya shiga duk yadda yake so a ƙasar nan. Kuma daga wannan lokaci shari'an ta bar wannan ƙaramar kotu da ake yi, saboda ƙaran da aka riga aka shigar a babban kotun jiha. To za a je kotun jiha ne a ci gaba, ba a gaban wannan ƙaramin kotu za a ci gaba ba. Wannan shine ƙarin bayani.
To muna godiya, barista.
Yawwa, na gode.
Allah ya saka da alheri.
Amin.